Naka abokan aikinka. Eh, ku haɗu a da muke miki. Ina buƙatar ganin ku. Eh, an jima dai kamar dai lokacin da muka saba ruwa. Kar Allah ka samu maza ka gajiya musu da wani. Yawwa, kar a wuce time da Allah. Daidai lokacin da muke mutum na samu ba insha Allah. Ko ya daidai. Gaskiya na yi farin ciki da ganin ku da kuka halarci wannan kira da muku. A wato makasudin kiran da ya sa na kira ku, gaskiya aikin ku yana kyau. Aikin ku yana kyau saboda kuɗin da muka cire a wancan lokacin na aiki da makamai da sayan makamai da wane ne bai ba mu natija ba kamar yanzu wannan abin da muka fito da shi na yaɗawa a midiya ɗin nan, gaskiya ba da natija sosai. Saboda haka a ci gaba da yaɗa wannan propaganda ɗin na raba kan ƴan uwa. A ya ci gaba da yaɗawa, kun ga ɗan wannan ɗan ƙaramin lokaci da muka ɗan ɗauka muna ɗan yi, gaskiya wato mun fara ganin natijar wannan abu. Saboda yanzu kan ƴan uwa ya fara gwaruwa, wannan ya bugi can, wannan ya bugi can, abun haka ya yi daidai wallahi. Saboda haka a ci gaba da aiki ba matsala, ka gane? Kar ku samu wani matsala, kuma mun sake muku tanadin wasu kayan aiki na musamman. Insha Allah wannan abun ya yi daidai. A ci gaba da gwada kan yan uwa, kar a yi wasa da tura sako sosai ta ko'ina, ta ko'ina a yi ta watsawa kawai, a yi ta gwada kan yan uwa kawai, ba matsala wannan insha Allah. Kar ku komai insha Allah.
Abokanai na ba, duba da Allah aikin da mutane suka samu ba komai ba ne ba. Buɗe mana, buɗe account muke so, yanzu account biyar na buɗe kawai. Kuma na yi posting a social media, mutane kuma da yawa sun karɓa, suna suna
Ya dakata mutane a shi gaba
sharing.
Abokina, ka duba, ba fa wani aiki muke ba fa. Eh, kawai kuɗin da kawai ka duba muna samun kuɗi ba a cikin ta, kawai muna samun tunda muna samu muna bacci mu komai muna faruwa mana duba kawai wannan kuɗaɗe suna shigo mana a cikin kaga ba mu da matsalar komai, ko ba ka ba?
To insha Allah mun ga picture da suka.
Me ke faruwa? Tun Allah sau ne wa sha bayan ya kawo. Alama. Kai, ƙawata kina wuta ina miki da sai.
Kai.
Saurayi na mana. Har kuke nuna shi nake a ƙawaye na.
Yau na ce kun fita ba.
Hello, baby. Lafiya lau.
Ita kira kira.
Wallahi ina ciki. Okay, to ina zuwa. Gashi ki je gun ki taro mana kuɗi.
To yanzu dan Allah dan Annabi a wajen program fa ake yanzu, amma ki ɗauki ƙafa ki ce za ki fita, ya dace kenan?
To malama dakata, kabarin ki daban nawa daban.
Ai ba wai maganar batun kabari na daban naki daban ba ne, faɗan gaskiya ne, kuma idan an faɗa mutum gaskiya in ya ɗauka a kansa za ta yi wa amfani.
Bolin ɗin ba.
A'a, gimbiya, gimbiya.
Kai, zo.
Allah, na kyau. Kin san ni ma celebrity ne. Sannan kuma kin san me? Ke ma kaman
Salamu alaikum. Ke haka ke da ke? Na kika ce mun gaki je. Eh? Kai kuma in kafar ta kuma za ka ji daɗi?
Allah ya shi yasa bai ko shiga cikin ku ba. Tunda da ku zama a tsayen nan wallahi. Kawai shi ko ba kawa da ko ina ba magana kake yi ne?
Ni ban ce.
Ko kuma shawara da ya kamata iyayen kirki da iyayen da na addini. Kin baro gidanku da kuma kin tafi gurin program, kin zo kin je samari iska. Kin fito da gurin program, kin cire daji da gidan kawai kira da miji. Kin zo kin tsaya kusa da yaran ki. Kin fara.
Ruwan nan ba shi da aiki ko sai posting kawai yana bi yana zagin malamai. Gaskiya ba zan bari ba. Yau sai na yi mar comment mai mafi muni. Wallahi ba zan bar shi ba dole.
So ya kamar comment yayi haka ma daidai. Ai in ka ana zagin malami, to yayi laifin da za a zage shi. A kawai ba za a zage shi ba. Ba magana rami ne ka rami.
Kai me kuka tabuka? Me kuka tabuka?
Muna ta bukatun da muna faɗan gaskiya.
Menene kuka tabuka?
Muna faɗan gaskiya.
Wani kalan gaskiya?
Assalamu alaikum. Malam Ahmad. Malam Haidar. Ku zauna mana. Me yasa ne ya zama na kullum ba ku da aiki sai hayaniya? Ya kamata ku sani ba wannan waje waje ne wanda duk mutumin da ya wucewa yana ganin ɗan uwa ne suke zama a wajen. Da kuke tunanin ya zo ya tafi kuna wannan hayaniya. Sai ce muna faɗa da juna. Shi yasa ni na fiye zama a gida ko in ta azkar. Saboda ban cika son in zauna a majalisa ba saboda irin wannan abubuwa. Ya kamata ku san wani abu cewa ita bakin nan da Allah ya tsaga ta ba kawai gaskiya ne da ƙarya take faɗa ba. Akwai wani abu guda ne shi ne ka iya riƙe bakinka ka yi shiru, wanda kuma manzon Allah ya ce shi ne mafificin ɗabi'a. Ya kamata ku san wannan. Me yasa kullum kuka biye daga zarar an ɗauko ka san ba san abu da yake yi. To, ni dai wannan shi ne abin da zan faɗa. Dama na fito ne mu zo mu yi hira kuma sai ya kasance wannan. Da haka ni dai wannan shi ne. Ai kun ya ci. Insha Allah kun ga tafiya.
Ba ka san gaskiya. Ni ko ina da
To ina gaskiya da ka nuna mu? Ina gaskiya? Ina gaskiya?
Tsaya mana. Yanzu yanzu fa aka yi magana. Bai kamata mu yi wannan. Kai yanzu kai ka ga abu ka ce sai kai comment. Sai ka ce in ba faɗa ba, in ba yi ba za a rubuta ne. Ku sani da su wannan wanda suke yin wannan rubutun fa ko ba komai ba su ba sun sai da lahira ne sun zo duniya. Ku san da wannan abu. Ku kuma ku ba addini kuke yi. Zai zama kenan babu lahira, babu duniya, babu lahira kenan. Ku kamata ku ga ka kalli abu ka ce za ka yi comment ba. Kai kuma da ka kalli abu ka ce ba ka ce ai abu haka yake ba. Sai ka tsaya ka yi nazarin abu haka yake ko ba haka yake ba. Kuma ko da haka yake ma ai bai kamata ba. Saboda babba babba ne. Ai bai kamata mu yi haka ba. Ya kamata mu zama nagari wanda za a yi alfahari da mu. Saboda mu ma matasa ne, idan muna haka ƙannen mu kuma ba. Bai kamata ba. Ya kamata mu san me muke yi. Wannan ne nasiha.
Ni kashi kashi nake yi. Wata wata.
Baby, ya kin fita da wajen program kina tsammanin za ki hau ɗan shadda kin sake Baby, kuna kin shiga gidan wanka, me yake faruwa haka?
Ke bari kawai ƙawata. Ban taɓa jin daɗin rayuwata ba sai yau.
Inna lillahi, me yake son ki faɗa mana?
Ai bari ki bayan fita na. Na yi da na sani sosai yau.
Ai dama sau da yawa su mu mutane idan ana gaya mana gaskiya muna ga kamar ƙin mu ake yi. Daman ƙarshe kuma nadama ce za ta biyo baya. Saboda ni kin kalle ni nan, ni saurayi idan ba buraza ba ne ya zo shi wajena, babu abin da zai sa in saurare shi. Sannan kuma idan buraza ne, idan na san yana bin babu abin da zai haɗa ni da shi. Idan na tabbata idan yana son ni zan iya. Ya bar wannan gurin ɗin ya zo mu tafi tare, kamar yadda malam yake cewa mu tafi tare, sai mu tafi tare. Amma kuma ni gaskiya ma ba zan iya ba a rayuwa. Yanzu ke kina cewa wani saurayi kullum sai ya ce miki addini addini. Idan kika bi shi addini nan, kanki za ki taimaka, musamman ma a matsayin ki na ke ƴa mace. Kina bin kanki za ki taimaka, kuma sannan ki taimaki ƴaƴanki, ke ba ma ƴaƴanki ba, hatta ƴaƴan maƙota ma za ki iya taimaka.
Tashi ku shiga ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Allah Ubangiji ya yafe mana.
Wannan wutan daga ina ya ɗauko?